Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan labari namu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, kashi na 122. Wanda muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Kundin Hausa Novels TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Son me ke faruwa ne a nan? Muryar mom da take tafiye cikin sauri ta hannunta riƙe da waya tana lasawa, da alamu kira ta gama amsawa ta hango su tana daga sama. Dota, me ya faru ne? Ta sake maimaitawa tana mai bin jikin Sultan ɗin da take tsaye. Tana mai bin jikin Suwan ɗin da take tsaye bayan ya Amin da kallo. Hannunta cikin nashi rintse yayin da Mari ɗin ke tsugune tana sakin kukar munafunci. Kafin mata yi yunƙurin ba ta amsa, tsalin Mari ɗin ta yi tana mai miƙewa cikin kuka take cewa, "Wallahi Hajiya ban kula da ita ba, wallahi Hajiya ban ganta ba, buge ta na yi ban gani ba." Ya isa Mari, mom ta dakatar da ita, fuskar ta ɗauke da mamaki ganin Alamin tsaye, amma muskilanci yana shi tankawa ga wani irin kallon Mari da yake mai cike da tsana. "Wai me ke faruwa ne son kai man bayani mana?" Mom ɗin ta ci gaba da faɗi tana mai dakatar da Mari da hannu wanda ta sake yunƙurin buɗe baki. "Mom, duk abin da ya faru a kan idona ne, da gangan ta ture min ita, sannan kuma har ta isa tsayawa tana gaya min masuwan magana. Kin ji wasu maganganu marasa daɗi da take faɗa mata kamar wannan yarinya, har tana cewa nan ba gidan ubanta ba ne." Cikin tashin hankali mom ta ce, "Me?" Mom ɗin ta faɗa da ɗan ƙarfi tana mai zaro idanu, sai kuma ta koma ta kallonta kan Suhan ɗin. Sauke kai ta yi ƙasa, "To me zan ce ni? Ita kanta mom ɗin ta sha faɗa min hakan ai gabansu, maybe ma a nan ta ji. Je kira min Talatu," cewar mom ɗin tana haɗawa da tsawa sosai. Ai da gudunta ta ruga sashen nasu, har yanzu kukan take yi, ba ta taɓa ɗauka kwaɓarta za ta yi ruwa haka ba. "Sannu dota, baki dai faɗi ba ko? Baki ji ciwo ba ko?" cewar mom ɗin da Turanci tana ɗan dudduba jikin Suwan ɗin. Wanda ya Amin ya maida ta zuwa jikin shi, duk kunya ma ta cika ta, sai dai ga alama mom ɗin ma ko damuwa ba ta yi ba. Kukan da ta ji ɗiyar tata tana yi ne ya sanya ta yi waje da sauri. Zani a hannu, daga zatanta cikin 'yan aiki ne wasu suka taɓa mata mari. "Ke dalla yi min shiru mu je in ji wani shege ne ya taɓa ki a cikin gidan nan har zaki wani tsaya yin kuka bayan kin san ko ke wace ce a nan gidan," ta faɗa da ƙarfi. Da Mama Saude take, dama jiya sun samu saɓani akan abincin da Mama Saudan ta zuba musu wai bai ishe su ba, ita kuma ta ce ba ta ƙarawa. Dama haushin Talatin take ji irin yadda take zuba musu mulki da isa, kaman ita ma ba matsayin 'yar aiki take ba. But Mama Saude ta yi ita ma tana fitowa ɗaga baki take sakin guda ƙarama. "Ai na yi Allah mun tuba, yau ai sai ki faɗa mana matsayinta wanda ya wuce 'yar aiki kamar mu, kafin ma ta zo ga aikin wace irin rayuwa ce ba ta yi ba. Munafukai ku duk duka, uwa da ɗiya ba zuciyar arziki, kun ɓoye mana ku su wane ne a da, to dai a sani mun san shafe-shafe, mun san kala ato ehe, kuna fakewa da Hajiya kuna aikata duk abin da kuka ga dama, mugun abin ku zai koma kanku da yardar Allah. Ki Saude ki fita ido na, na ga take-taken ki, wallahi sun matallahi zan yi sanadin barin ki gidan nan, kin san na isa zan kuma iya. Yo kin isa mana kai na farau, kafin ni ma'aikata nawa kika saka aka kora da munafunci da tuggunki. Sai dai ni na riga ki na ce Allah nan gani nan bari, wallahi duk abubuwan da kika saka muka aikata wallahi na yi nadama abubuwan da muka aikata a dalilinki. Na gane kafirar zuciyarki, kin so ki ingiza ni, amma da yake na riga ki na ce Allah sai Allah ya fidda ni. Ko a kan Hajiya Maryama ya kamata a ce kin ɗauki ishara, kin ɗauki darasi, gashi yanzu ta haye ta barki a matsayin da ke kike hange.
Da yake ita wace mace ce mai gaskiya da haƙuri, ba ruwanta da munafunci irin naki. Ta aure Alhaji, ɗiyarta ta aure Alhaji ƙarami wanda kuke ta mafarkar aura saboda ku samu abin duniya, sai ga shi wai saboda daƙiƙanci. Gani kuke yi har wannan sandar ɗiyar taki za ta iya sace zuciyar Alhaji ƙarami har ma ta aure shi ku mallake gida, duk abin da kuke yi suna tafin hannuna. Kuma lokacin da za ku shuke abin da kuka shuka ya zo, an dai ji kunya ɗiyar cikinki, ki zauna tana mulka ki, kuma wai har ki ce so kike mu yi maki biyayya ki mulke mu kamar 'ya'yan cikinki. Kuka Mari ta saka ta sake fashewa jin muryar mom tana kwalawa Talatin kira da ƙarfi kamar tana dosa sashen nasu. Wayyo Allah na mama, Hajiya Babba ce ke kiran ki fa, ni kin wani tsaya kuna faman faɗa kamar kaji. Ke dan ubanki ba za ki bari na ƙwatar miki ‘yancin ki ba wajen wannan munafukar matar ba. Mama Talatin ta sake daka ma Mari ɗin tsawa. To ai wallahi sai ki tsaya ki yi ta yi, ni zan je in ce mata ba ki zuwa. Baki san masifar da ta tunkaro mu ba shine kika zo kika ki ki zo mu je. Ta faɗa cikin gatsali tana jan hannun Mama Talatin kamar ba mahaifiyarta ba. Ko in zo da kaina ne? Muryar mom take amsa amo cikin ɓacin rai. Da sauri Mama Talatin ta bi bayanta tana faɗin, na shiga uku, yau kuma me kika ja mana ni Talatu? Mariya, ba ki jin magana don ubanki, na ce kar ki aikata komai amma sai da kika je kika aikata, ai kuwa don ubanki sai dai ki bar gidan nan. Ina zaman zamana ina cikin arziki da daula, kika zo kika fara dagula min lissafi. Ko ma me za ki ce sai dai ki ce wallahi in har dai na bar gidan nan ke ma sai kin bar shi. Ai kike ba ni goyon baya duk abin da nake, ba ke ce kike zuwa. Wata irin wabta ta kai ma bakin nata, aiko ta ci sa'a ta samu bakin sosai tuni ya dare, dama gashi baki cikakkiyar tsafta ba, jini ya ta tsartuwa. Wani kukan ta sake saki tana cewa, kan bala'i ne kika fasa ma baki, ai wallahi duk abin da kike yau sai na faɗa kwaran kwatsa dubu kuwa. Daidai lokacin da suka idasa inda su Suhan suke ɗin tsaye. Da wani irin mugun kallo mom ta bi su ba tun yanzu ba, duk in mom ta yi ma mai aiki irin wannan kallon sun san da matsala. Cikin Mama Talatu ne ya hautsina, sai dai lokacin da ta ji muryar mom cikin ɓacin rai tana ce mata, ke kika ba wannan yarinyar damar haɗa kafaɗa da zuri'ata. Na ce ke kika ce musu matsayinsu ɗaya da ita a nan gidan. Mom ɗin ta faɗa tana nuna Suhan da hannu ta kai ɗauke da waya. Wani yajiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ban san me ta aikata ba. Ina ja mata kunne hajiya wallahi sosai. Dan Allah hajiya ki haƙuri, ɗan yau ne ka haife shi ba ka haifi halin shi ba. Dakata Talatu, kina ja mata kunne akan me? Kin san tana da shirin aikata kenan. Cewar mom cikin ɓacin rai ɗin. Wallahi tallahi hajiya, sai kuma ta saka kuka sosai tana rufe Mari da duka tana yi tana kuka sosai. Gyara tsayawa yaya Amin yayi yana mai soke hannayen shi duka a cikin aljihun shi yana mai kallon wata drama mai ban dariya, sai dai fuskar shi sam a turɓune take babu ko alamun murmushi a kai. Ya isa dakata na dukanta, ai ta aikata abin da take ganin daidai ne kuma sanin kanki ne daidai yake da ta taka doka a nan gidan, ban haɗa yarana da kowa ba. Suwaniya ta ce kuma ba zan taɓa lamuntar duk wani abu da zai faru da ita ba. Matsalan ta ɓangaren ku idan da kuna ganin ta kamar matsayin ku dama tun can ba ɗaya kuke ba, ke kanki kin sani kin je kin ga asalin ni ma kuskure na aikata kuma na amshi kuskure na kuma ina kan gyarawa, ba zan lamunci wani ya zo ya ɓata min lamari ba. Nan gidana ne, kuna zaune ne a ƙarƙashina, kuna aikata abubuwan da ya kamata a ce na kula ko tuntuni. Duk wani mugun hali da Mariya ta ɗauka a wajen ki ta gada, don haka ba zan iya ci gaba da zama da ku ba a cikin gidan nan. Ku yi hanzarin tattarawa ku fice min daga gida tun kafin dare ya yi muku. Mom ɗin ta faɗa cikin kakkausar murya.
Ba abin da ya Amin ya ce, da idanu kawai yake bin su. Suwan ɗin ma haka, wanda yanzu mom ta saka hannu tana mai janta zuwa nata ɗaki cikin. Idi da Mudi da Iro duk suna daga nesa kaɗan suna kallo. Matsalan Iro wanda ya tattakura ya ɗora hannu bibiyu a saman kai. Ji yake kamar ya idasa wajen ya ɓaɓɓalla Hajiya Mari ganin yadda take ma sarkar shi da kuma masoyiyar tashi. Da sauri Umma ta ƙaraso wajen jikinta sanye da hijab mai tsawo bayan ta kuma hadimanta ne wanda suke sanar da ita abin da yake faruwa na cewa Hajiya babba ce da su Suhan a wajen. Dalilin fitowar ta ma kenan take faɗin, lafiya dai ko Hajiya, me yake faruwa tun ɗazu nake jiyo hayaniya haka? Ta mai da akalar tambayar ta zuwa ga mom. Cikin ɓacin rai mom ta sanya hannu ta nuna Mari wadda har yanzu uwarta ke dukanta tana yi tana fyace majina. Mariya mana wai ta ture Suhan har ita wace ce da za ta haɗa kafaɗa da yarana ba ta kula ba ita kaɗai ba ce. Allah ya takaita abin ma bai kai ga haka ba. Mom ɗin ta ba ta amsa cikin kula sosai har yanzu fuskarta da ɓacin rai. Ɗan murmushi Umma ta sake sai kuma ta ce, to ai alhamdulillah tunda ba abin da ya faru. Ke Talatu bari dukan nata haka ai tunda Allah ya tsare sai a kiyaye gaba kuma, ta faɗa tana mai juya za ta bar wajen. Da gudu Mama Talatu ta sha gabanta tana mai zubewa a ƙasa. Don Allah Hajiya ki yi min rai ki ba Hajiya babba haƙuri. Wallahi ba da saka hannuna aka aikata hakan ba yanzu. Da aka ce in bar gidan ina zani wake gare ni ina zan dosa da wannan budurwar ɗiya haka. Cikin mamaki Umma ta saka hannu tana mai ɗago ta sama sosai take kallonta. Wa ya ce ki bar gidan ne? Umma ta tambaya. Ta ma kafin ta idasa ta tare numfashinta. Hajiya ce wallahi Maman Swan ban san Mariya za ta aikata wannan ɗanyen aikin ba. Juyawa Umman ta yi sosai gaban mom tana mai cewa ayya Hajiya ai wannan bai isa ya sa a ce su bar gidan ba. A gode ma Allah da ba abin da ya faru sai a kiyaye gaba ki haƙuri don Allah komai ya wuce ita ma Swan ɗin sai ta kula nan gaba. Kallonta mom ta yi tana mai girgiza kai, ke zan ba haƙuri gimbiya. Lallai fa dole za su bar gidan nan na gaji. Dama ya kamata a ce tuntuna na sallame su ɗin. Sun aikata abubuwa da hankali ba zai ɗauka ba. Haɗa ita kanta Talatin. To zaman me za su sake yi min da su a gidan nan gaba sai su nemi rayuwar ɗiyar tawa cewar mom. Ita ma Umar girgiza kai ta shiga yi, subhanallah kama ba za ta faru ba insha Allah ki dai yi musu haƙuri. Ai ya riga ya wuce kuma duk abin da mutum ya aikata kan shi yake ƙarewa. Ita ma Umman ta faɗa. Ai sai dai kuma wani dama tuni ta aikata wannan ma ƙarami ne. Muryar Yaya Amin ya karaɗe wajen cikin kakkausar sauti. Karo na farko kenan tun zuwan Umma wajen. Da sauri kowa ya kalle shi. Mamaki cike fal a fuskar kowa wani irin ihun kuka Mama Talatin ta saka ta sake saki tana mai dafi kai na shiga uku na lalace. Ni Talatu Mariya tur da haihuwarki. Wallahi haihuwarki bata amfana min komai ba. Haihuwarki bata yi min rana ba. Da haihuwarki gara barinki wallahi tallahi. Allah dai ya tsine. Ke Talatu a kul ɗinki kika tsine ma ɗiyarki ko me ta aikata ki mata addu'a shine mafita. Umma ta sake tarar zancen daga bakin Mama Talatin dama ta san za a rina ta san za a aikata wannan ranar tana zuwa irin tugun da Talatun ta da mata ai Allah ba zai bar ta haka ba. Son me ta aikata kuma wanda baka faɗa mana ba tuni cewar mom daidai lokacin da sauran ma'aikatan suka fito da gudunsu jin koke-koke ya yi yawa da kuma hayaniya. Ganin me ke faruwa ne ya sanya Mama Saude sakin dariya sosai tana mai cewa kin gani ko Talatu kina ɗauka Allah na barci ne na ce mugun abinki a kanki zai ƙare ko haƙƙin wannan baiwar Allah ba zai ƙyale ki ba. Ta ƙarshe tana mai nuna Umma. Nan wani sabon al'amari ya sake faruwa da mamaki. Kowa ke bin fuskar Saudan da kallo me kenan me Saudan ke nufi? Ke Saude me kike nufi kuwa cewar mom da sauri kuwa Saude ta amshi a Hajiya wannan da kike gani Ƙarar hon da ya cika bakin gate ɗin shi ya sanadiyar dawowar kowa cikin hankalin shi. Dama tuni Afnan ta yi waje da gudu, ita ma tana tsaye kusa da yayan nata. Abin fa kamar a mafarki, wato yau ranar tone-tone ce. Motar Alhaji Mustapha da ɗan ce ta kunno kai. Ganin kowa tsaitsaye ya sanya shi saurin fitowa da sauri ya nufi inda suke cirko-cirko. Ga Mari da Mama Talatu durƙushe suna kuka. Bilhaƙi da gaskiya. Lafiya dai ko me yake faruwa ne a nan haka? Shi ma kalmar da ya faɗa kenan yana gyara zaman babban rigan shi. Mugun abin da suka daɗe suna aikatawa ne ya fito sarari yau kowa ya gani. Talatu, kin ji kunya, ashe mun kun daɗe muna ƙulla mugun abu ban sani ba. Ashe duk gulmace-gulmacen da kike kawo mana ƙarya kike yi, ashe makasata kike nema ban sani ba. Mum ta faɗa cikin kaushin murya har wani haki take. Har yanzu Alhaji bai gane maganar da suke yi ba. Al'amin ya kalla domin neman ƙarin bayani. Ganin shi kaɗai ne namiji wajen kuma ya san zai fi samun gamsasshen bayani a bakin shi. Duk kuwa da cewa wani lokacin idan mom ɗin shi na aikata ba daidai ba yakan tsawatar mata. Sai gashi yau yana tsaye a wajen komai yake faruwa ya saka musu ido yana bin su da kallo, shi ma fuskar tashi ko annuri kuma babu, ga matar shi rungume jikin momin tashi. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake kuma muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.